Ya ne za ki ce ba na son walaƙanci? Kun gane? Ya ne za ka ce ba ka son walaƙanci? So zan kawo su daban-daban daban-daban. A ciki akwai hanyoyi da yawa da za ka faɗa. Amma bari mu kawo wannan. Za ka iya cewa "I dislike being treated unfairly." Wannan ma za ku ji shi kamar ya ɗan yi tsauri. Za ka ce I dislike being treated unfairly. Unfairly. I dislike being treated unfairly. Yana nufin ba na son kawai wulaƙanci. Ba ka son a maka abun rashin gaskiya ko kuma a maka abu wanda yana nuna wulaƙanta ka aka yi. Kun gane ko? So za ka ce "I dislike being treated unfairly." Kana bayani ne ba na son wulaƙanci, ba ka son a maka wani abu na wulaƙanci. So akwai wani ma za ka iya cewa "I don't appreciate being treated badly." Duk kusan ɗaya ne. I don't appreciate being, za ka ce "I don't appreciate being treated badly." Kun gane? Za ka cewa "I don't appreciate being treated badly." Shi ma duk kusan other way, duk kusan abu ɗaya ne. So yana nufin dai kai dai baka son a maka wani abu na wulaƙanci wanda za a nuna maka warayyan abu ko wani abu a maka wulaƙanci. Kun gane ko? Yawwa, yawwa, wannan shi ne. Sannan kuma za ka iya cewa "I am against any form of mistreatment." Duk ɗaya ne. I am against any form of I am against any form of mistreatment. Treatment. Treatment. I'm against any form of mistreatment. Ina against duk wani abu na wulaƙanci. Duk wani abun da zai kana barranta kanka da duk wani abu na wulaƙanci, duk wani abun da za a wulaƙanta ka to baka kana against nashi. Kun gane ko? So either one of these guda uku da ka ɗauka duk abu ne wanda yake nuna baka son a wulaƙanta ka. Da fatan kun gane. Sabida haka a kafta a ci amfani da shi. Yau duk wanda ka san yana ɓata maka ko yana wulaƙanta ka, zaka iya faɗa mishi wannan, zai san cewa eh, tabbas abin da yake yi bai yi daidai ba. Sabida haka sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Kada ku manta like, share and subscribe.